Rana zafi inuwa ƙuna. Ko igiya zan siyo in rataye kaina? Kai! Ina jin siyo igiya ta 1500 in rataye kaina kawai sai dai a ga na mutu. Kai, gawa ta ba ta yi kyau ba.
Assalamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam.
Eh, ina wuni baba?
Wuni yana gidan biki, lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Kwana biyu lafiya Lafiya aiki ba.
Ya aiki? Ni fa gaskiya magana ce da ni.
Shafi'i.
Eh?
Watan ka nawa baka gidan nan?
To ai magana ce da ni, shi yasa na zo da.
To me?
Ni kaga gaskiya ka duba lokacin da ka sa ni noma, na ga kwana biyu birnin da na tafi Allah ya yassare mu.
Wai yanzu tambaye ka Shafi'i.
Eh.
Wai tafiyar da kai na ka tafi?
Ni daman magana ce da ni gaskiya, tunda na ga birnin nan da na je Allah ya yassare noma na waye waye, ni kala ta ba kalan noma bace ba, gashi nan birni yanzu da na je Allah ya yassare mun na canza sutura.
To yanzu da ka je birnin, ai binne ka tai. Me ka zo da shi? Yanzu kaga gidan nan da kwana 3 ba a ɗora tuwo ba. Amma ka zo gidan nan ba ko kwanan dawa ba, ka zo da kwanan dawa ba.
Amma yana canza kaya ko?
To ka dan ka canza kaya, mu tsirara muke tafe? Shafi'i, Shafi'i, kaga ya lafiyar kura, kar ka yadda ne ma baki. Yanzu kaga yar cacar da nake yi ma ba kuɗin katin.
To ai kai na ga gaba ɗaya gonar ma kai ana gona sai ka zo ka
Yanzu inda kana neman albarka, ai ko dan kuɗin katin caca ka ko katin caca ka siyo min, ka ce baba ga katin caca a ci gaba da harka.
Eh,
Kaga yanzu yar cacar da muke bajau mu da dan marka da baba na Ladi, kaga yanzu ba cacar ma ka ganni na rungumi gindin bihiya. Ko katin caca ka siyo min ina laifi?
Me zai hana
Ko kwalin sigari ka kawo min, ai zan san tafiyar ka te kyau.
Me zai hana daman ɗaure ƙarya gindi ban siyo ma katin caca ko?
To yanzu tunaninka in sai da gonar kenan?
Eh. To daman gona ba ka sai da rabi ba, yanzu ƙarasa kawai sai dai ta za a bani in koma birnin nan je in ba da kuɗi a bani mashin.
Eh. Lallai na ga alama dole dole in kai ka da wani.
In kuma ba haka ba wallahi tallahi in ta janyo ma magana, in ta janyo ma masifa.
To ai magana na nawa kuma an ce Allah ya lanci kuturu, na nawa kuma magana ta nawa ka ja min Shafi'i? Kafin ma ka ja min magana na jawo kaina. Ni ban zan fita ma saboda kar ka tsine mun ma ko ka zagi an jawi, sai na tsine wa kaina. In gaya ma gaskiya, mu tsiya fa bari in gaya maka, baya muka gaba muka bata ba baya ba.
To amma ni ai ban gaje ka ba, gashi dai Allah ya azurta ni kaya nake sa.
Yo kana hauka dai. Ina wani kaya?
Wallahi
Ka bar gidan nan shekara guda ka tafi, yanzu kwana 3 ba ɗora daɗi. Ka je ranin Lagos ka tafi ko ina?
Kuma dai ina ne na ruwanka?
Shafi'i, kar ka yadda in ma baki.
Eh? To baki na nawa kuma? Shi kai mun ma ai. Kuma bai
To yanzu abin da zan gaya ma, gonan nan ba zan sai da ita ba. In ma na sai da ita a bajau zan zuba ta.
Ai ko billahi lazi la ilaha illa kai ta ganin masifa kenan.
To billahi lazi la ilaha illa huwa bari in gaya maka. Billahi lazi ni da kai dai in an sai da gonan nan mu raba kuɗin, kowa ya tafi iskancin sa. Kowa ya tafi hayancin sa. In ba ka rabi ka ɗau rabi, kowa ya tafi hayancin sa. Mu je duniya, ka san ita duniya duk inda ka kai da rahin mutunci ba a kure jirgi ma, duk gudun da jirgi yake. Duk gudun da jirgi yake har yanzu bai kure mata.
Daidai take da kai.
A'a. In ka dabe ta da yawa, sai ta ce ara.
To ai wannan kanka kake wa'azi da ba ta kake ba kana samun kuɗi, yanzu gashi
Kai, Shafi'i Shafi'i iskancin da kai ba ka kai ni ba.
Ka da riƙe carbi.
Da barka jin gama. Shekara ta 10 a gidan gala. In aka daga ni sama, karo ta zane ni. An taɓe ma haka?
A'a, ni dai iskanci na ban je nan ba.
To, na gaya ma ba za ka yi iskancin da na yi ba Shafi'i. Dan haka gara ka haƙura. Yanzu gonan nan mu sai da ita, a raba ta biyu. Ni ɗiba in yi bajau, kai kuma ka ɗiba ka shiga duniya.
Ni kawai na riƙe ta a gado.
Duniyar nan tana da faɗi.
Na riƙe ta kawai a gado.
Inna ararar lahi wasi'a, kowa ya shiga duniya. Tunda kana ganin ba mu tsaya mai masana ba.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Eh.
Ni kawai na riƙe ta a gado ba sai an sayar ba tunda A'a, to ai ka kusa tafiya dama.
To gado kai kaya fa. Ni na eh sai ka bari in mutu.
Ka kusa tafiya. Kai yanzu a nan Dube ki ba.
Kai.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai, ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka.
Zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaiɗan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana karara a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki.
Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shi kenan suke.
Tsohon najadu dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri. Babanki bai san halin da ake ciki ba. So ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Mablas?
Babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.